Kai malam, gaskiya dukan garwa bai yi ba a rayuwa. Akwai wani gaye ne, ɗan makaranta ne, ya zo irin attachment ɗin nan. Da ya zo attachment a unguwarmu, to akwai wani mai shago yana caji. Ya kasance sun ɗan shaku da mai shagon. Da suka shaku da shi, yana ɗan zuwa dai hira gurinsa hakan nan. To ranar sai ya yi budurwa a cikin unguwarmu. Da ya yi budurwa a cikin unguwarmu, sai ya je yana ba da labari ma shi mai shagon cajin. Ka gane? Da ya je yana ba da labari mai shagon caji, yana ce, "Ai abokina, na yi wata sabuwar budurwa a unguwan nan." Shikenan sai shi mai shagon cajin yana tambaya wata yarinya ce, sai ya faɗa sunanta. Da ya faɗa sunanta, shikenan mai shagon cajin ya yi kamar bai gane ba dai hakan nan. Yake cewa, "Baka gane wacce ba, 'yar gidan wane? Ga babanta yana yawan wucewa a wata mota kala kaza kaza kaza." Sai mai shagon ya basar dai kamar bai gane ba. "Yanzu baka gane ba babanta?" Dama shi kuma ɗan makarantar bai taɓa ganin babanta ba, shi dai ya san motan, an nuna mishi motan babanta ne. Yana ta kwatancen motan ma mai shagon. Da aka gan shi yana wucewa a mota kaza kaza kaza. "Yarinyar nan in ka ganta kaza kaza kaza, yarinya ne ina gaya ma normal kaza kaza kaza." To a sai duk halin da ake ciki, baban yarinyan mai motan ya zo sayan kati a wurin mai shagon cajin. Hasali ma rigansa ma yana taɓa rigan wannan mai bada labarin, shi kuma mai bada labarin a makarantar bai san shi ba. Mai shagon kuma ya gane, yana ta masa ido amma.